والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau Asabar 26 ga watan 4 shekara ta 2014, wanda ya daidai da 26 ga Jumada Akhir shekara ta 1435. Za mu tsora akan wannan littafi na Imam Bukhari, Al-Adabul Mufrad. Za mu tashi akan babi na 83. Takarda da aka bayar na hoton gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ganin maka zo ƙarshe kafin a fara tambayoyi sai a yi bayani, sannan sai a tambaya. To za mu tashi inda Imam Bukhari ya ce babu su'ul malaka, mummunan ma'amala ga yaron gida. Yaron gidanka mai maka wanke-wanke, mai dafa maka abinci, mai tuka maka mota, mai maka share-share, mai maka gadi, baranka, to ka yi masa mummunan ma'amala ko kuma mummunan shugabanci ko mummunan jagoranci ko mummunan zamantakewa. To, kawo. To. Akwai masu motoci guda huɗu. Akwai wata lambar Katsina ce, lambar Kankiya, KNK, lambar Kankiya 257 AA 257, lambar Katsina KNK. Sannan kuma akwai wata lamba kuma wata mota lambar Kano ta Warawa, AA 793 Warawa 793. Sannan kuma akwai wata lambar Jigawa, ita kuma AA 368 Auyo, AA 368. Akwai wata kuma lambar Kano cikin gari KMC 928 928. Akwai kuma wata kuma lambar Kano Tarauni 717 717. Su'ul ma'amala, cewa mutum ya zama ya yi mummunan ma'amala ga yaron gidansa. Wasu lokuta ana gane halin mutum daga yadda ya ma'amala da yaron gidansa. Wasu lokuta kuma wannan baya zama ma'auni, amma dai ana buƙatar mutum ya zama yana haƙuri da yaron gidansa. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yaya zai da yaron gidansa, kamar ya zai haƙuri, ya ce haƙuri kullum sau 70. Ai ba zai yi maka laifi 70 a rana ba, ma'ana dai ka yi haƙuri. Ba wacce ka ce ka ƙyale shi sakaka ba, amma dai banda cin mutunci da muzantawa da wulakantawa. Amma dole a yi masa faɗa yi ba daidai ba, ko a yi masa kashedi, ko a ja kunnensa, wannan ba laifi, ko a ɗan hore shi wani lokaci a ɗan albashinsa in ya abin nan ya so kuma a kyauta masa wani gefe, duk babu laifi. Musamman kuma a ƙasashe irin namu da bin doka daban doka daban, da haka dole sai kai afuwa saboda mun zama karazibi. Zaman mu karazibi ya sa dole ne sai kai afuwa fiye da yadda za ka yi da wajen yadda za ka yi ma'amala da yaron gidanka. Su kuma yaran gida wajibi ne su yi ƙoƙarin biyayya da girmamawa da mutunta kansu, domin sau da yawa sukan zama kamar ɗan hayar. Ɗan hayar zai ta abubuwan da yake ran da ka ƙwace mota gobe zai ci abinci ba, amma ba zai hana shi gobe ya ganganci ba. Domin ran da duk ɗan hayar aka ƙwace mu kullum motarsa, to gobe ya ta gayyara. Kana taɓa motar ka yau, gobe ya ta gayyara. To da haka wajibi ne kiyaye. Saboda me? Saboda sai ya yawo yake cin abinci.
Ya kamata ya kiyaye kimarsa da martabarsa, ya mutunta wanda yake wa aiki. Akwai dubunne da ba su da aiki, suna neman wanda zai ɗauke su aiki sun rasa. Ya kamata ka girmama kanka, ka mutunta kanka, su ma ka girmama wanda suka ɗaukaka aiki. Kada mutum ya zama cewa bai san kimar kansa ba. Amma kan samu su ma shugabanni da ba su da tausayi. Wata rana lokacin wani babban kamfani na motoci yana nan, akwai yaron gida, yaron direba ne. To wato so nake nuna cewa wani lokaci laifin shugaba ne yake ba wa yaronsa ƙofa wasu lokuta. To sai ya zama da cewa shi ka'idarsa daman kafin ya fito dole a tashi mota da kama awa 1 a kunna mata AC, sai awa 1 kafin ya fito ya zama na ta gasu. Idan kamar ana bazara irin mu ta yanzu ma, inda ya tsaya ko zai awa 10 a cikin inda ya shiga ba za a kashe mota ba, shi ma direban ba zai fita ba, saboda lokacin ma ba ma irin wannan ta Amurka ya rufe kanta da kanta. To sai ya zama da cewa suna tafiya a mota, shi ba ɗan Najeriya ba ne shi wanda yake tukawa. To wata rana ya manta bai tashi AC mota, ya sa mata AC ba, ya ne tashe ta amma bai sa mata AC ba, ana sanyi. Shi yana ganin kamar ana sanyi ba za a bari abu ya zo ya kusa minti 5 sai a yi. Sai ɗebi ruwa kuza musu a kayi jiƙa shi, sai kuma ce ya shiga mota ya tuƙa shi su gaba da tafiya. Ga AC, ga sanyi a waje, ga shi a jiki saboda laifin da ya yi. To kaga ga laifi ɗaya. Laifi na biyu, sai ya tusa a cikin mota, sai ce "Excuse me." Kasan su a garin su yanzu ne ba ake cewa za a yi doka na cewa a daina tusa a fili. Su a makotansu ba a yi tusa, ba wani abu bace a makotansu. Amma sai in yayi sai ya ce da shi "Excuse me." To abin yana damunsa, wani lokaci dinga tukuki bayan da zai yi, tun da shi ne mabiyi. To kasan ɗan adam, musamman Bahaushe, almiri, in ya kwance jakarsa ya ɗauko wani abun a cikin jakar, kai ma sai ka roƙi Allah gafara da ka gani. Da aka yi dai ciye-ciye, ya ci dinkin, ya ci yaɗiya, ya ci zogale, ya ci rama, ya ci wake, ya sha fura tsamammiya, cikin sai tun shi wannan Bahaushe. Aka zo kuma gashi ana bazara, ya zo aka tafi a cikin tafiya sai ya saki su gam a cikin mota, ina ake ce ya kasa riƙe, ya kasa riƙe, ya zai cike da haf haf zai so ya tsaya ya fito waje ya suka buɗe ƙofofin mota gaba da aka je aka siyo shantar, aka siyo shi mota, ya koma gefe guda ya zo da ya kai shi asibiti, ce lafiyar salau. Ita ya ce haka cikin sai kawai ne ya ɓaci. Ita ce ba aiki kwana 7. To ya ga wani lokaci shi ma kansa da adam da shi ke kansa shi ma an fahimta. To jiya shugabanni sukan yi abubuwan da suke ganin na ƙasa da su ba san suna yi ba, kuma suna ganin su. Wani lokaci su zubar da kiman su, zubar da darajar su, suna ganin kamar yaran nasu ba sa gani. Suna ganin in suka zauna su isu abokan zancen su suna labari. In suka zauna inda za su yi zance ne da Muawiya ibn Salih an Abdurrahman ibn Jubair ibn Nufair an abihi an Abi Darda radiyallahu anhu. Abu Darda ɗaya ne daga cikin alƙalai na musulmi kuma gwamna na Dimashqa. Annahu kana yaqulu lin-nasi, Abu Darda yana gaya wa mutane yana cewa nahanu a'rifu bikum min al-baytaratil bid-dawab. Yace nahanu a'rifu bikum, mu ina nufin su masu mulki, Da kuma su masu ilimi da kuma su sahabbai, yace mun san ku minal baidarati fiye da yanda likitan dabbobi duk da ya san dabbobi. Wato yace yana cewa mun san ku fiye da yanda likitan dabbobi ya san dabbobi. Amma akwai bambanci tsakanin likitan dabbobi irin na musulmi da likitan dabbobi irin na yanzu. Dalili, likitan dabbobi shine veterinary doctor. Likitoci na dabbobi na zamanin sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, yana da ilimi na sanin dabbobi irin namu na gida, yana da ilimi na sanin dabbobi na daji irin namun daji su zaki, yana da ilimi na sanin dabbobi irin kwari, insect. Ba kawai ya san ciwonsu da maganinsu ba, ya kuma san ɗabi'unsu da halayyarsu, kuma ya san maganin da ake samu a jikinsu. Ai ba wani abu ne yasa mutane suke jika kashin zaki su sha ba, daga asalin wancan ilimin. Misali, in ka ɗauki Jahiz Usman, ya rubuta littafi Hayatul Hayawan, likitan dabbobi ne, ko da shi filosofa ne, ya san abubuwa, ya san kowane ilimi, amma kowace dabba zai faɗi asalin halittarta da ɗabi'arta da halayyar jinsinsu. Na sada zumunci, na bikin suna, na zaman makoki, duk da shauransu. Ko kuma ka ɗauki Hayatul Hayawan na Dumeri, zai gaya maka dabbobi, ɗabi'unsu, halayyarsu, rayuwarsu, cutukansu, magungunansu da illolinsu, fiye da yadda yake a ilimin zamani a yanzu a game da ilimin veterinarian. Domin in kana so ka gane zurfin yadda suke kallon ilimin dabbobi, sai ka ɗauki Hayatul Hayawan na Jahiz, ko kuma wanda yake bai kai nasa ba kamar na Dumeri da wasu. To shi Abu Darda yana cewa mun fahimce ku, ku mutane, fiye da yadda likitan dabbobi ya san dabbobi. Wannan kuma waɗanda suka san ilimi na rayuwa da sauransu da ɗabi'u, ko zuwa kai ka zauna inda ka zauna ma, daga inda ka zauna da yanayin zamanka da wurin da ka zaɓa ka zauna, shi ma za su iya musu hukunci su gane halayyarka da ɗabi'unka da kuma tunaninka. Akwai mai wani lambar Warawa da ya manta bai ɗauki ba. Ga shi na Warawa, shi ne mai 793, mai mota lambar Warawa 793, shi ne wanda bai ɗauke tasa ba. To shi ne shi Abu Darda yake cewa na hannu a arifu bikum, mu mun san ku fiye da minal baidarati biddawa, fiye da yadda likitan dabbobi ya san dabbobi. Yace qad arifna khiyaratakum, mun gane nagartattunku, min shirarikum, daga lalatattunku. Amma khiyarukum, muna gane nagartattunku ne ta sigar da zai fada. Yace amma khiyarukum, amma nagartattunku, fallazi yurja khairahu, duk wanda ake fatan alherinsa, wanda mutane suke da kyakkyawan fata a kansa, da kyakkyawan zato a kansa, da tunani na alheri a game da shi, wannan mun san nagartacce ne a cikin ku. Wa yu'manu sharrahu, kuma suka amince ba zai cuce su ba, ba zai ha'ice su ba, ba zai zalunce su ba. Wa amma shirarukum, amma a shararanku muna gane su ne da cewar su ne fallazi la yurja khairuhu, su ne waɗanda ba a kyakkyawan zato a kansu da fatan alheri da gare su. Wala yu'manu sharruhu, kuma ba a da tabbas, ba amince da sharrinsu ba. Wala yu'taqu muharrarahu, kuma idan yewa bawansa alƙawarin yan tashi ba zai yan tashi ba, in yewa yaransa alƙawari ba zai cika ba. To makasudin kawo shi akan na ƙarshen shi.
To amma kuma ba zai yi hukunci ya zama haka ba, saboda in kana jin radiyo sai wani wanda yake bai kai matsayin kare ba sai ya je ya zagi sa. To kaga da haka wannan bai zama shine hukunci ba. Ko wanda yake bai wuce alade ba ya zagi kaza. To kaga da haka ba shine ma'auni ba. Ma'auni shine hakika na mutane, sahihan mutane masu mutunci, ba 'yan kama ba, ba waɗanda suke 'yan baranda ba, ba su ne ma'auni ba. حدثنا عصام بن خالد قال حدثنا حريز بن عثمان عن ابن هانئ عن أبي أمامة رضي الله عنه. Shi Abu Umama shine wanda annabi kullum ya zo sallah asuba zai gaishe, azhar zai gaishe, la'asar zai gaishe, magariba zai gaishe, isha zai gaishe, kullum yana masallaci. Wata ran annabi ya fito da rana, ba lokacin sallah azhar ba, kamar ka ce 11 na rana, ya gaishe. Sai sake zuwa wata ran kuma da yamma ya gaishe bayan azhar, sai sake ganin sa da safe. Sannan ya zo same shi da ya kwanta, ya ce sai sake so gaisa, ya ce kai, sai a kowa ya tafi sana'arsa, mai masallaci maka kasuwa ya tafi, mai gona ya tafi, kowa ya tafi aikinsa, sai kullum kana nan ba ka da wajen zuwa, kullum kana masallaci. Ai masallaci ba wajen zama ba ne, kamar ta kaje ka nemi sana'ar da kowa yake fita. Naga kullum na auna ka, na auna ka. Ita ya Rasulullahi, in na tafi kasuwa akwai bashi a kaina, in na zauna gida kuma akwai masu bi na su je su binciki bashin su, ba ni da inda zai zame min lafiya sai nan, kuma a gida na iyali na ba su ƙyale ni ba, ba kuɗin abinci ba kuɗin cefane, da haka inda zan zauna lafiya nan nan ne kaɗai. Da haka in na zo na sallah asuba ba zan fita ba sai na yi isha. Na san an yi sallar isha an yi duhu, da haka zan samu hanyar zan tafi gida, ba wanda zai gani. Annabi ya ce to wannan ne yake eh. Shi to shi kenan, sai ya gaya masa wata addu'a, ya ce ga ta nan ka yi da safe ka yi da yamma, amma kuma ka fita kasuwa. To nan yana dai fita kasuwa ba shi da abin da zai yi, aka je fita kasuwa ya dawo. Rannan a gidansa ya tashi da azumi, dan shi ke kullum shi ya azumi, matarsa ke azumi, dan ya fi masa sauƙi. To rannan ta ce ba baka samu komai ba ne? Ya ce ah, sai na samu. Kace to yanzu me za mu sahur da shi yau? Yace oho. Ta haushi da rigima, fushi ya kama shi kawai fita kawai, sai fita daga gidan. An hana shi zaman masallaci, sai tafi garin lambar. To matar sai ta zo tana share ɗakin su, yaye shimfiɗa da za ta yi, sai kawai ta ga kuɗi a shimfiɗe. Ta ce to daman waɗannan kuɗin ya ɓoye kuma yake ta cewa bai da kuɗi. Sai ta dinga abin da ta ga dama tuka, ta shirya abinci lafiyayye na gayya. Kawai ya dawo da aka yi magariba aka yi isha ki tahowa gida, sai da ya bari wai tunaninsa ta yi bacci. Yana zuwa kawai sai samu abinci an shirya, ya zauna ya kalli abinci kala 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 an yi. Ya ce sai a ina kika samu wannan abinci? Allah sai dai ba zan kika siyo bashi ba, kika je kika zama na masifa kaza kaza, ya gama faɗansa. Yace wannan kuɗin da ka ɓoye to Allah ya tona maka asiri, su na gano na ɗiba. Yace a ina? Suka je ce wallahi ba san da su ba, Allah ne kawai. To daga nan kuma ya zama mai kuɗi. Shine wanda wata rana da an zo za a yi, da aka fara kiran sallah, ya yi kiran sallah, sai kuma Bilal zai kama. Annabi ce a wanda ya kiran sallah shi zai kama, tunda dai shi kiran sallah shi zai kama. To daga nan yayi kuɗi, amma ka san baka dogara da wannan ba. Na ayo kuma ita addu'a wannan dole ne ka yi ta ci, ba ne ka je ka ta ƙoƙari ba. Sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazn wa a'udhu bika min al-ajz wal kasl wa a'udhu bika min al-bukhl wal jubn wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahr ar-rijal. Yace.
Ce ana bi Umama samitahu ya qulu, na ji shi yana cewa samitahu ya qulu al-kanud butulu, wanda bai san alherin Allah ba, bai san ni'imar da Allah ya yi masa ba, bai san kyautawar da Allah ya masa ba, bai san girma da Allah ya masa ba. Ta Aminu Kano na cewa shi mutum kanudi la kanud ko idan Aminu Kano ina lakcarsa, to shine al-kanud wanda ake shi kanud butulu, wanda bai san kimar ni'imar da ba da girmamawar da Allah ya masa da martaba da Allah ya masa ba. Allazi yamna'u rifdahu, shine wanda yake hana alherin da yake da shi, abinci, ruwa, wani abu na kyautatawarsa. Wa yanzu la wahdahu, kuma koyaushe in dai zai ci abinci ko zai ci wani abu na rayuwa, shi kaɗai zai ci dan kada wani ya amfani. Wa yadriba abdahu, kuma yana dukan yaron gidansa. حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن زيد عن سعيد بن المسيب وحماد، إن نفهم حماد بن زيد عن حبيب. Wannan Habib shine wanda aka ce Allah yana karɓa addu'arsa in yayi. A Basra yake ran 8 ga Zulhijja za a gan shi, ran 8 ga Zulhijja a Basra, amma ran 9 a Arfa za a gan shi. Ran 8 ga Zulhijja yana Basra, amma ranar Arfa da shi za a yi ne. An fahimta? To yana cikin wanda Allah ya ba ake karɓa addu'arsa. To Allah shi ya sani, amma dai tunda dai su mutanen zamanin su sun yarda sun an gan shi ba waya bare a gani, dole a ce ko ɗaure ƙasa Allah ya bashi kai kenan wanda Allah yakan bayar, ko kuma ya zama da cewa wata karama ce kawai ya samu kansa can, wallahu alam. Amma yanzu ba mu buƙatar wannan karama domin akwai jirgin sama. To yanzu dan kayi wata karama ka tafi Maka, ai za ka je ka samu ma wani dan duniya da bai kai kai ma shi ma ya je. Za ka ba za ka burge mutane dan ka tafi Maka ba. Da yini saboda zuwa Maka yanzu daga nan kawai a ganka a Maka, jirgin sama ma za shi. Shi yasa Ubangiji irin waɗannan karamomin yanzu ba sa ci. Dalili saboda ba za su yi tasiri ba, saboda akwai abin da yake kamar su. Kamata yi da a ce ba irin su. Sannan amma yanzu ka shiga jirgin sama ka tafi, kai ka tafi a ƙasa ko ka yi rufe doka je, ba bambanci, awa 4 ne kawai zai sauka. Da haka wannan ba zai zama wata karama ba. Dalili saboda manufar karama shine nuna wata kudura ta shafa hankali. Ta yiwu ka ce eh to ai yanzu da tun da jirgin sama ne, eh amma yanzu ba ga wayar ka ba, sai ka je ka zance da kowa a duniya. Kuma ka yanzu yanzu za a yi abu a duniya tura shi duk duniya ta gan shi. Za ka irin wannan karamomin ne sun tashi. Bin Allah da nagarta shine karama babba a zamanin yanzu. An Habib wa Humayd an Hasan anna rajulan, wani mutum, amara gulaman lahu, ya umarci yaransa an yasnu ala ba'iran lahu, ala ba'iran lahu, ya bawa shi zaki cewa siyasa daga wannan ne, ya bawa dokinsa ruwa, ya share wajen kwanciyarsa, ya ba shi ciyawa, ya goge masa jiki, shine ya sunu din. Ko ka ce ya sunu ko ya su ko ya susu, duk ma'anarsa ce. Fanamal gulam, sai yaron bacci ya kwashe shi, bai tuna ba. Faja'a bi shu'latin min nar, sai ya ɗauko bakin wuta yana ci, shi ubangidansa. Fa alqahu fi waje, sai jefa akan fuskar. Ka san balarabe in kana neman mai muguntar tsiya, ko ba fulatani da ake faɗa bai fi balarabe muguntar tsiya ba. Nan sai ɓaci. Shi yasa kake kallon suna rigima ƙasashen su, kana kallon da suke yi, dubi Suriya, dubi Misra, dubi Iraq, dubi Libya, dubi Tunisia. To za ka sai ɗauki yula ta wuta, fa alƙahu fi waje, ya jefa Yaro ya tashi a guje ya ruɗe, fatarar jalgulama ya bi irin sai yaron ya faɗa rijiya. Lalle ne kawai shi gani ya fi masa sauƙi. Falan ma asuba da gari ya waye, ata Umar ibn al-Khattab, sai ya biyo wajen Umar bin Khattab radiyallahu anhu dan ya kai masa ƙara abin da aka yi masa. Fara allazi fi wajhihi, Umar ya ga abin da ya masa a fuska, ba a ta kauye shi, ka zama da daga yanzu. Domin duk wanda ya azabtar da bawansa azabtar wata fita hankali ya yanta shi take, ko ya shirya ko bai shirya ba. Kamar yaron gidanka kuma idan ka azabtar da shi wannan kuma sai dai hukotu sai hukunci. Babun babi bai'ul khadima, sayar da yaron gida, ma'ana bawa, min al-araf, a wajen mutumin ƙauye. Wato idan bawanka ko yaronka ya maka laifi ka sayar da mutumin ƙauye shi, ma'ana yanzu za ka sayar da mutumin ƙauye jaki kuma talaka, kaga wannan jakin zai tuya ko? To da haka idan yaron gida ya yi laifi a tura shi inda zai je aiki inda yake zai ta kai shi, kamar yadda misali turawa suke da larabawa, idan kana musu aiki kai ba daidai ba, kamar yadda bankuna ma suke yi, kawai sai a aika da labarin ka ko ina ka je ba mai ɗaukar ka aiki shikenan. To sayar da yaron gida ga mutumin ƙauye don ya zama horo ga shi wanda yake yaron gidan. Amma kamar yanzu da ba sai da shi za ka iya yi ba, sai dai ka ko ka mai da shi kan wani aikin da yake ya fi wancan muni. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن يحيى بن سعيد عن ابن أمرة عن أمرة. Ita wannan Amara yar gidan Sayyidatuna Aisha ce, ta daɗe a duniya kafin ta mutu. Anna Aisha radiyallahu anha dabbarat amatan laha. Aisha tana da wata baiwa, sai ta yi tadbirinta. Abin da kake dabbara, ka ce da bawanka ya zama ɗa idan ka mutu, nan da duk ka mutu ya zama ɗa, shine tadbiri. To shine Aisha ta yi tadbirin baiwata. Fashtakat Aisha, ta sayar nan Aisha ta kama rashin lafiya. Fasa'alu bani akhiha tabiban min az-zutti, sai ƴaƴan ɗan uwanta, ƴaƴan Abdullahi da ƴaƴan Muhammad bin Qasim, sai suka je wajen wani tabib. In an ce tabib da ba kawai yana nufin likita ba, domin tabib ya wuce likita. Amma kamar a yanzu ne da aka zo ka tilasta cewa lallai likitanci sai ka karanta ilimin psychology, sai ka karanta ilimin sanin ɗan adam da tunaninsa da ilimin sociology. Ba da sai da aka ce wannan likita ne tabib, yana nufin psychology ka san shi, sociology ka san shi, environment ka san shi, da wasu abubuwa da suke da alaƙa da waɗannan abubuwan, wajen abubuwa 10 su ne. Dan a wancan lokaci sai philosopher shi ne yake zama tabib. To shi ne suka tafi wajen shi wannan tabib ɗin, shi ne Zuɗu, mutumin Sudan, baƙaƙen Sudan. Wani sun kuwa sun san Nuba, Nuba wayannan jaruman Sudan ƙarfafa suna can yanzu, suna jin ɓangaren Sudan ta Southern Sudan na jin ko eh, wanda suke da wahalar mulki. To ko dai su ne Zuɗu ko kuma mutumin India, saboda kamar yadda kuka sani dan Afirka shine halitta Allah na farko ya tafi India kuma ya dinga haihuwa kuma suka dinga fasuwa. To da ka Zuɗu ko dai wannan baki na Sudan ko kuma ɗan India. Suka je wajen su suka gaya masa ga halin da Aisha take ciki, ga kuma yanayin rashin lafiyar tata, aka yi masa bayani. Faƙala sai ce innakum tukhbiruni, ai ku kuna yi min bayani ne an imra'atin, game da matar da take mashhuratun, an mata sihiri. Ai to da matar da kuke gaya mu an mata sihiri. Saharat ha amatul laha, yarinyar ta bai wata Ita ce sai mata sihiri. Da aka warware sihirin. Hafsa ma haka aka yi mata, bai wata sai mata sihiri. Fa ukhbirat Aisha, aka ba Aisha labari cewar ai yarinyar nan taki bai wannan taki ita ce sai miki sihiri. Qalat, sai ta kira da tace ta hartini, yanzu ke kike mun sihiri? Fa qalat na'am, tace i ni ce ne. Saboda wancan lokaci ƙarya ba ta da wani amfani. Mutane ba su saba da su yi ƙarya ba, za su faɗa abin da suka sani dan yanci. Hukunta kawai za a yi doka kawai, sannan kuma za a yi maka afuwa idan ya zama da ka cancance ta. Ta ce ina yi. Faƙala ta ce wani ma sai sa kika mun ki? Ta ce saboda na ƙagala ki mutu in sami yanci na. Ba yi sai ta ba ta ƙofa, ta ce in na mutu kan zama ya ko to ai bai kamata haka ta kasance ba. Ummu Waraka a zamanin Umar bin Khattab, Ummu Waraka annabi yana girmama ta, Allah ya ba ta ilimi, Allah ya ba ta hankali, Allah ya ba ta tunani, har ma annabi ya da mata su je gidansu su taru ta karantar da su. Har annabi ma yakan kai mata ziyara, har ma su da shi da Abubakar da Umar, har ma ya tura mata wanda yake mata kiran sallah take limancin mutane a gidansa. To zamanin Sayyidina Umar kawai sai da ya zo sallah asuba, yana gama sallah asuba ko kafin ya sallah asuba aka ce ai an ga Ummu Waraka a mace. Shi ya za ta zama a mace? Aka ce ana tsammanin yaran gidanta su biyu, namiji da mace, su kashe ta, saboda kuwa baka gidan, kuma an ga kamar katifa a kanta. Da haka Umar bin Khattab ya yi kuka, gemunsa ya jiƙi har yana tsiga. Da yawa musulmi sun yi kuka na mutuwar. Umar ya ce lalle a tafi a nemo su duk inda suke. Da haka mutane suka bazama, har ma wanda suka sa kansu. Kafin hantsi, kafin ƙarfe 10 na safiya an kawo su, namiji da mace. Aka zo suka tabbatar su suka yi, kuma suka ɗibi dukiyarta. Daman ta ce in na mutu na ‘yanta ku, kuma kuna da kashi kaza na dukiyarta. Da haka suka kashe ta suka ci. To Umar bin Khattab ya zo ya ce kun mana hasara, kun wa kanku hasara. Sai za ka musu hukuncin da ake wa ‘yan fashi. To shine Aisha ta ce to, ya ce to tun da haka ne kuwa la tanji na abadan, ba za ki zauna lafiya ba, ba za ki tsira ba har abada kuwa. Sun maƙala ta ce bi'uha, ku je ku sayar da ita, min sharril arabin milka, waɗanda suka fi kowa sharri wajen ma'amala da barorinsu a cikin Larabawa, ku bai su ƙauye ku sayar. Yace ku tace kuɗin kuma ku je ku sai bawa ko baiwa da kuɗin ku yanta. Ba ta ci kuɗin ba. To shi ke tunda ta riga ta yi alkawari da ko da ka sai ta yanta wani bawan a madadin ta kawai. Babul babi al'afu al khadami, yin abuwa ga yaron gida. Ma'ana abuwa, kalma abuwa ma'anarta ɗauke kai, ma'anarta rufewa. To wata rana wanda daga cikin halifofi na Bani Abbas, yaron yana zuba masa ruwa, sai buta ta suɓuce ta faɗi a ƙasa, ruwan ya fantsama a jikinsa, sai daka masa halala, ya ce wala fi da hannun nan, Allah yana son masu afuwa. Ya ce ne maka, ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyauta, ce ke kada yan taka. To sa'a yayi kawai. Yau mai minti ka bata masa rai, ya ce yayi maka afuwa, sa'a ne mana, in kai rashin sa'a ba sai ko Allah ba. Wata rana wani mai wa'azi ba ya je ya sami Haruna Rashid bai ne masa wa'azi, ya kame masa wa'azi, ya shiga ta nan ya fita ta nan, ya shiga ta nan ya fita ta nan. Ba kama shi ba yasa aka je wani mahaukacin doki da ba mai iya sarrafa shi in ba shi Haruna Rashid din ba. Dan haka ba a sa shi a bargarsa shi kadai, kuma ɗaki ne rufaffe. Ba aka je jefa wannan malamin ciki, mai wa'azin ya ce ya shiga ciki, doki ya dinga sukuwa a kansa yana haɗa shi da garu, sai da ya suma.
Aka fito da shi wujiga wujiga, sannan aka zo yi wanka. Ya ce to, ya ce ka san mu masu mulki wani lokaci tunaninmu ba irin naku ba. Yace duk inda na kai da sharri ban kai annabin Musa ba, sai kuma inda na kai da nagarta ba, inda na kai da sharri ban kai Fir'auna ba, inda na kai da nagarta ban kai annabin Musa ba. Amma Ubangiji cewa ya qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Daga wani lokaci mukan sha giyar da mu ma kanmu tana fin ƙarfin mu, sai daga baya mu zo mu da dama. Zaka in ka zo mana wa'azi ka sani ba irin ragowar mutane kake wa'azi ba. Yace ya gane. Sannan aka yi masa kyauta aka sake shi. An fahimta. To حدثنا حجاج قال حدثنا حماد هو ابن سلم قال أخبرنا أبو غالب عن أبي أمامة رضي الله عنه. وانت أبو أمامة يتي أقبل النبي صلى الله عليه وسلم معه غلامان. النبي ya taho yana tafe da waɗansu bayi guda biyu. Fa wahaba ahadahuma li Ali radiyallahu anhu, sai ya ba wa Ali bin Abi Talib kyautar bawa ɗaya. Wa qala, ya ce da Ali, la tadribhu, kada ka dake shi. Kaga ma'ana idan bai maka aiki. Fa inni nuhitu an darbi ahli salati, domin ni an hana dukan masu sallah. Wa inni ra'aytuhu yusalli, ni kuma na gan shi yana sallah. Munzu aqbalna, tunda muka taho na ga yana sallah. To kaga mai sallah yana da kima daraja, ya cancanci a mutunta shi a girman shi, amma shi kuma ya fara mutunta kansa shine muhimmi a mafi lokaci. Abdullahi bin Zubair idan ya ga bawansa yana yin sallah yana yanta shi. Wata rana wani bawansa ya tafi Iraq nemo kuɗin da zai je kawo a yanta shi. Abdullahi bin Zubair ya yanka masa kuɗin da zai kawo a yanta shi, misali kamar an ce zai kawo miliyan 1 a yanta shi. Sai tafi Iraq, sai wani mutumin Madina ya je sai ya gan shi ina aiki. Me kake yi? Na ga na ganin ka a Madina. Yace ai an ɗora mun fansa in biya kaina, shine na zo Iraq nake aiki dan an fi samun kuɗi a nan saboda in tara kuɗi in je in biya. Yace aikin banza kana wanda kanka a wofi. Yace aiki raka abi ta ita ishe ka. Yace kamar ya ce ka je gurin Ibnu Umar kawai in yana zuwa a masallaci ka fake shi kan banta sun kai raka abi lafiyayyu ɗan ta gabe ka zo nan kana wahalar banza wahalar wofi. Shi kenan ya ɗauki shawara sai ya tafi Madina. Je da shi lokacin da Ibnu Umar ya shigo masallaci yana zaune kawai kuma gefe guda ya kabbarta ya raka abi lafiyayya. Da ya sallama ya ce zo nan. Ita yanzu ka iya wani sai da ka zo ka ta kana wahala je kana yin taka ya ashe gaske ne. To shi yasa saboda irin wannan ba a san ka ake so ka zama kamar hawainiya, dan yau in aka gano nan gobe a gano sai shi kenan kuma kowa sai ya bi wannan hanyar sai ya tafi. Yace wa da Abazarrin gulaman, sai kuma ya ba Abu Zar bawa ɗaya. Shi kuma wa qala shi da Abu Zar istausi bihi ma'rufan, ka kyautata masa kyautatawa. Ba a ta kahu shi kuma sai yanta shi, tunda an ce ah to gayan kyautatawa shine ka yanta bawa. Faqala da suka haɗu da Abu Zar ya ce ma fa'ala, ya ce yaya wannan bawan naka? Kala ya ce amartani an astausiya bihi khairan, ka ce in kyautata masa gaya kyautatawa, fa a ta kuhu zaka ne yanta shi. Yace ka fahimta abin da nake. حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز عن أنس رضي الله عنه قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة، النبي يا إسو مدينة وليس له خادم، باشي da yaron gida wanda zai masa aikata aikace. Shi yaron gida kala biyu, akwai yaron gida na biya wanda zaka dinga biyan sa wata wata, akwai yaron gida irin na Bahaushe ya zo ya ci tuwo, ya ci abincin rana, ya ci abincin safe, in wani dalili ya sa ba shi wata irin riga ya sa, amma ba albashi. To ya halatta ko wanne ya zama ba shi da albashi, sai dai kawai ya zo ya ci abinci a gida ya aiki. In zai tafi garin su kila ya masa alheri, ko zai aure ya dan masa wata kyauta, ko.
Ko wata shekara ta ya bashi sai tsohon riga ko na shi ma wannan halal. In kuma a yanka masa albashi ne shi ma halal. To ba shi da yaron gida. Fa akhadha Abu Talha bi yadi, sai Abu Talha mijin babar shi Anas sai ya kama hannuna. Shi Abu Talha shine lokacin da Nabi yake duniya baya azumin nafila. In ka ga azumi sai dai na Ramadan. Abin da yasa dan kada Annabi ya zo yana da buƙatar ya sa shi wani aiki, saboda jarumi ne baya gajiya, mai ƙarfin tsiya ne, mai hankali ne, hikima, babban mutum ne. Da aka baya azumin nafila dan kada Annabi ya bukace shi, sai dai azumin gari. Amma da Annabi ya bar duniya, kafin ya mutu ya shekara 40 kafin ya bar duniya, kullum azumi yake ba ran sallah babba da karamar sallah da kwana biyu na bayan babban sallah su kaɗai ne baya azumi a tsawon shekara 40. Ya ce to tun da Annabi baya nan ba wanda kuma zai sa na aiki wanda nake sauraron ya ce da ni zo kai kaza, babu. Domin lokacin da Annabi ya hango wata wuta a Madina cikin dare, dokinsa ya je ya ɗauka ba sirri ya hau, wanda har mutanen Madina sun fito, Annabi ya ce ku je kwanta ba komai, na gano muku ba komai. To shi wannan Abu Talha din, lokacin da Umar bin Khattab zai mutu, ya ware mutum shida yake su ne za su zaɓi shugaba a junansu. Sai kira Abu Talha ya ce ka sami mutane, domin daga cikin amintattun Annabi, ya ce ka je ka samu wasu mutane samari lafiyayyu majiya ƙarfi, idan waɗannan su shidan nan suka kasa zaɓin shugaba a tsakaninsu a kwana 3, ka ja ragamar waɗannan samari ko kashe su, in so ka zaɓi wanda ya dace. To da haka da aka kwana ɗaya ce da su to saura kwana 2, saboda suna ta jayayya na waye zai zama ɗan takara, waye zai zama shugaba, waye kaza. Ita saura kwana 2, kashe gari ce to saura kwana 1, ko ce to na ba ku zuwa asuba, in ba ku fitar ba kun sa min da Umar ya ce. Ko kuma koyaushe gidan da suke aka ce su dinga zama suna tattaunawa, koyaushe yana gidan, amma su waɗancan mutanen da aka ce ya zaɓo ba a san su ba, amma shi ya san kayansa ya zaɓo su. To sannan sai ya zama da ana sallah asuba, Abdurrahman bin Auf ya ce to ga wanda ya zama shugaban musulmi. To shi wannan Abu Talha yana daga cikin wanda suka tafi yaƙi a ruwa zuwa ƙasar Istanbul, sai ya rasu ana cikin jirgin ruwa ya mutu, ba a wajen yaƙi ya mutu ba, kawai yana ɗan zazzaɓi ya yi ɗan kaɗan bai jima ba kuma ya mutu. To amma kuma gashi ana cikin ruwa, kuma ana ta yaƙi a cikin ruwa, kuma ga ruwa da nisa, ga jirgi ba irin na zamani mai gudu ba, haka aka yi bai shi suna kwana 7 sannan aka ƙetara. Amma a tsawon kwana 7 nan kamar bacci ke ba wani abu da ya nuna a mace ki. Fanda lakabi Abu Talha ya tafi da ni hatta adkhalani ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, har ya shigar da ni wajen Annabi. Fa qala ce ya nabi Allah, ce ya annabin Allah, inna Anas, ya ce Anas gulamun yaro ne kayyisun, kayyis wanda ya iya abu daidai, wato wanda ya san makamar aiki, wanda kuma yake da ba gafalalle ba, wanda yake ganin yake mutan yake, wato ba wato yana san da abin da yake kawai yana kawowa, wato ba tidahumi ba ne da baya fahimta yadda al'amura suke, sannan kuma mai dabara ne, sannan kuma wanda yake da wayo shine kai. Shi sa ma nemi kusa yake cewa an gina kasuwanci alal mukayasa, shi kasuwanci an gina shi ne akan tseren wayo da dabara kawai. Duk wannan bayan da yan gwanayen kasuwanci suke irin su Tracy a cikin littafansu na kasuwanci da ragowarsu su John Golden Brown su waye, duk ma'anarsa dai wayo da dabara, tseren wayo, wanda ya fi ka wayo a kasuwanci shi kenan.
An gina shi ne akan tseren wayo da dabara. Yace labi mai hankali ne, fal ya khadimka, ka ba shi dama yi maka hidima. Kala fa khadimtuhu, ne wa annabi hidima fi safar, a halin tafiya, wal hadar, da halin zaman gida. Maqadamahu al Madina, tun daga lokacin da ya zo Madina hatta tufiya, har annabi ya bar duniya. Ma qala li an shay'in sana'atuhu, babu wani abu da na aikata da annabi ya ce da ni liman sana'ata haza haka za, me yasa kai wannan haka? Wala qala li shay'in lam as'al lam asna'ahu, babu wani abu da lam asna'ahu da bai yi ba annabi ya ce da ni ala sana'ata haza haka za, me yasa baka yi kaza irin haka ba? To hankalin na Anas ne ko hakurin annabi? Wasu suna ganin hakurin annabi ne, wasu kuma suna ganin hankalin Anas. Amma yadda aka siffata shi mai hankali, mai tunani, wanda ya san yadda ake abubuwa, ai ka san dole ka ce daga Anas ne. Wasu ko suna gani ya zai dan shekara 10 ya zo shekara 10 yana hidima a ce bai kuskure ba. A ba za a ce bai kuskure ba, amma kuskure irin na yarinta. Misali, wata rana mahaifiyarsa ta aike shi, ya fito sai su karo da annabi, sai annabi ce ana su zo, sai ya zo ya ce je ka yi kaza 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 kaza. Da ya gaya masa ya ce mahaifiyarsa ta aike shi. Da ya tafi sai ya je inda mahaifiyarsa ta aike shi, sannan ya tafi inda annabi ya aike shi. Don ga wanda ya fara, kamar da ake cewa kun zo cin abincin suna, suka ce wanda wani sub park, wanda ya fara zuwa a kula da shi. Da aka yi je aikin babarsa, sannan je aikin annabi. Da ya dawo sai ya fara zuwa a kai wa babarsa aikenta. Ta ce ina ka jima? Yace da na fita sai na haɗu da annabi, sai ya bani aikensa. Kin san ba zan ce da shi a'a ba, ba kuma zan ce da shi kin aike ni ba. Da haka da na karɓi nasa, na fara zuwa naki da kika fara aike na, sannan na je nasa. Yanzu kuma sai ga naki jiyan kai masa nasa. Sai ce me ya ake kai? Ce wannan bai shafe ki ba. To ya zaka kai ka san wannan da zaka ci da shi a sun zo daga ji cewa da hankali, dole ka bashi hankali ko ba ne je kawai annabi. Annabi ce ina ka je ka tsaya, ko ka tsaya a wasa ne da ka saba wajen yara? Yace a'a, da na fito ai babata ta aike ni, sannan ka ganni ka aike ni, ni kuma ba zan gaya maka ta aike ni ba. Shi ma ya gaya masa yadda ya gaya babarsa. Yace to shine na je ne kai mata nata, ga naka. Shi kuma annabi bai tambaye shi aikin babarsa ba. Eh, bambancin hajiya da shi da ka yi karɓa. Annabi ya masa addu'a. Har shi Anas yana cewa annabi ya yi min addu'a, ya yi min addu'a har na zama da bana buƙatar a sake min addu'a. An fahimta? Dole ka yi daina da hankali. Ko da annabi yana da haƙuri, wannan dama ai babu ja. Misali, kamar wata rana kuskure irin na yara, annabi ya aike shi, ya taho sai ya ga yara suna wasa a zaura. Akwai wani waje da annabi ya ware kusa da kasuwa, ya ce yara su je suna wasa, kamar turna, kamar wasa ne muka saba yi na yara. Aka ware musu wajen wasa, aka tara musu rairayi suna wasa kamar yadda yara suke wasa a rairayi, haka aka ware musu. To annabi ya yi shuru shuru bai dawo ba, ya tabbatar ana sai da wajen wasan yaran. Da aka yi tashi ya taho zai bi shi inda ya aike shi, amma sai ya biyo ta zaura. Ina zuwa ya samu Anas ana gardo gardo, kawai ya duka, kawai yana sai ana sai. Annabi ya tsaya a kansa, yara suna sai wani ɗaga kai ganki sai duka da kai. Anas bai gane ba, sai ga wanda ya ɗaga ya duba, bai san me ake ba. Shi ne sai haka sai ga annabi, sai annabi ya dariya, ya ce sai da ganka na tuna, sai fita a guje. Kaga sai to kaga na haka wannan shekarunsa ai wannan da yayi. To dole ne ka yaba masa a nan. Dama annabi wannan baya buƙatar ka yaba masa, dama mun zaka ce tuni ka yaba masa. To ne ya kamata mu da. Ina takarda ta takarda ta gidan annabi da ba ta can guda biyu. To wato Ita waccan ta shafi na 26 da kuma shafi na 30. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina, kamar yadda aka sani, ba shi da gidan kansa a Madina, amma kuma akwai dangin kakanninsa a Madina, su ne iyayen Abdulmuttalib. Da haka kenan Annabi a Madina iyayen kakansa Abdulmuttalib, to dangin Abdulmuttalib na ɓangaren uwarsa 'yan Madina. Da haka shi sa da ya zo ya suka gidan Abu Ayyub al-Ansari, wanda yake yana cikin Banu Najjar, dangin babar kakansa. To lokacin da aka zo ana buƙatar inda za a yi masallaci a yi wa Annabi gida, an yi tunanin inda ya kamata. A ƙarshe inda masallaci Annabi ke a nan, mutane suka ba da shawara, suna ganin shi ne ya dace ya zama an yi masallaci da gidan Annabi. To amma gidan Annabi shi ne farko kafin a yi masallaci, domin ya samu mahalli. To sai ya zama da aka ga inda ya fi dacewa, akwai inda ake shanyar dabino, akwai wani mutum da ya rasu, akwai 'ya'yansa, to yana da katon fili a ake shanya dabino. To amma kuma akwai, kun sani kamar yadda muka gada da galibi kowane gida suna da suke binne gida gawawakinsu, suka a cikin gonakin su su ware wajen su binne gawa, ba makabarta ce ba. To da ka sai na Abubakar ya sai wannan fili na waɗannan yara, aka ba su kuɗin su. Tun da yake fili ne, amma kuma an yi binne-binnen gawawwaki a filin, su masu filin asali da kakannin kakanninsu sun yi binne-binnen gawawwakinsu. Da aka sai aka lura da ina ne inda ake jin akwai gawawwaki, da aka haƙe duk inda wata gawa take, aka haƙe, aka je aka ware inda ake binne gawa yanzu Baki'a. Shine dalilin da yasa ya zama makabarta. Aka zo aka ce wannan fili yana cikin filin da aka siya, sai aka tura shi nan wajen, aka je aka binne gawawwakin, kowa aka masa kabarin sa nan. Daga nan ta zama makabarta. To wannan raguwar fili tun daga ƙarshen wannan makabarta har zuwa ƙarshen masallacin Annabi na wannan gefen, duk filin Annabi ne wanda Abubakar ya siya. To da aka zo sai aka taka kafa 200 tsaho, kafa 200 faɗi, aka ce wannan shine masallaci na Annabi. Raguwar fili aka ware wancan ya zama makabarta, wanda yanzu kowa je Madina yana ganin makabarta ga ta kusa da masallaci. Aka ware wanne ya zama makabarta. To Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai wa'i aka shata wannan fili da ke jiki, shine wannan cewar to wannan shine zai zama filin gidajen Annabi. To amma a lokacin sai ya zama na kawai fitiyo aka fitar, aka zo aka fitar cewa Ali aka ce an bashi nan, Abubakar an bashi nan, Abbas an bashi nan, Umar aka bashi nan, Usman aka bashi nan, Zaidu bin Harisa aka yanyanka musu filaye. Sannan aka ware wani fili aka ce wannan shine na Annabi. To Annabi sallallahu alaihi wa sallam baya gina wannan, bai gina wannan gidan nasa kamar da ke gina gida ba. A'a, sai ya gina iya inda Aisha da Sauda za ta zauna. Shi ne aka fara gina shi wannan wurin da zaka ga nan can, za ka ga can a gaba a shafi na 26 za ka ga an sa Haukatu Siddiq. Nan inda aka zana ƙofa ce, amma ɗaya gefen inda aka zane shi kuma gida ne. Amma an ba wa Abubakar dama ƙofar su shigo cikin masallaci da ƙofa biyu, cikin masallaci da waje. Sannan can kuma ga Sa'ad bin Abi Waqqas, shi kuma aka zana aka fitar masa da nasa filin, haka Abbas, haka Ja'far. To ɓangaren kudu ne nan inda alƙibla take. Sannan aka ba Hamza, duk cikin wannan filin ne aka ba Usama. To ita na Hamza a lokacin babu ita. Aisha da Sauda su ne kawai matan Annabi.
Da aka sai aka gina iya wannan, za ga Aisha da Sauda. To sannan kuma sai aka zo aka ba wa Ali, shine nan inda za ga an sa manzilu Ali wa Fatima, aka yi shi haka. To sannan da aka zo aka auri Hafsa, shi ne aka gina mata gidanta nan. Sannan da aka zo aka auri Ummu Salama, aka gina mata gidanta nan. Sannan kuma aka bar wannan fili. To in ka koma shi kuma ɗaya shafin, za ka ga an sa Safiya da aka aure ta, ita kuma aka zo aka yanka mata filinta aka gina mata nan. Sannan kuma da aka auri Habiba, Ummu Habiba, shine na takwas, shine za ka shi kuma aka zo aka gina mata nan. Da kuma aka zo aka auri Zainab binti Al-Khuzaimiyya, wannan kyakkyawan matan nan da Aisha ta ce ina ganin ta, ta zo ta ce Annabi yana nan. Aisha ta ce tunda na ga kyanta, na ce a'a, ta ce Annabi baya ne, ki tafi. Ta ce yaushe zai dace? Ba ruwanki da yaushe zai dace, ya mun komi ba sai kin dawo ba, ni zan faɗa. Dan ta ga cewa wannan ba hankali ba, ta zama kishiya ta. An fahimta? To da aka aure ta shine ta zama nan, shine waje na bakwai. An fahimta? To shine nan za ga babu Usman, shi kuma gidan Usman ne. To sai lokacin duk da aka tashi yin wani amfani sai a yanka, dama an riga an fitar da filin, amma sai an tashi buƙata sai a gini, sai an tashi buƙata sai a gini. To haka aka yi duk gidaje suka zama a jiki. To abin da yasa gidajen yanzu wannan albarkacin daular taki ta Usmaniya, abin da yasa kaga waɗannan da suka rage, saboda a daular Usmaniya kafin ta zo an rushe waɗansu gidaje, kamar Abbas Umar bin Khattab ya rushe gidansa ya shigar da shi cikin masallaci, kamar Usman lokacin sa ya rushe waɗansu gidaje ya shigar da su cikin masallaci, kamar gidan Umar an rushe shi ya shiga cikin masallaci, waɗansu gidajen kuma masu shi sun bayar an rushe a shigar da shi masallaci. To waɗanda suka rage har zuwa shekara ta 600 bayan hijira su ne waɗannan gidajen kawai, amma rago duk an rushe su sun koma masallaci. Wannan kuma albarkacin daular Usmaniya, su ne masu zanen su suka zana waɗannan suka ajiye, amma ragowar gidajen duk babu. In ka koma za ka ga ɗaya shafin da za ka ga an yi wani jan layi haka guda ɗaya, an taho da shi kamar an yi karan tsaye, kamar triangle, za ka gan shi haka an yi shi haka kamar dalar gyaɗa. To wannan a wannan lokaci shi da aka zo ginin, saboda ginin yana da yawa ba zai ginu ba, to iya nan aka gina a lokacin. Iya da farko iya nan wannan inda aka yi triangle ɗin nan aka fara ginawa, na ake zama, saboda shi ne inda za a iya ginawa a lokacin. To daga baya da aka samu dama shine sai aka rushe shi. To shi sa za ka gan shi an bar shi nan, amma daga baya kuma shi ne aka zo aka ƙara su gini. To wannan kuma sai dai wata rana a yi bayanin yadda aka gina shi masallacin, kamar yadda yake misali haka yake. Amma da aka tashi a da masallacin Annabi da aka zo gini ba a iya rufe shi duba, saboda a lokacin babu bazara ba ta yi lokacin da za a samu tankar dabino da za a fiffige abin dabino, da ba a lokacin da ake dabino aski bai ba, bare ka samu tankar dabino za ka zo ka sami rassa da za ka yi wannan. A lokacin dabino yana kan 'ya'yansa aka yi wannan gini, za ka babu rufi, sai aka rufe iya inda Annabi yake da shi da sahabbai, ragowar musulunta aka bar shi ba rufi. Shi yasa kuke kallo wayansu da yawa kamar masallacin Madina, za ka ga ai daga baya a wajen ka shigo ciki sai kuma ga lema. To wannan wurin har Annabi ya bar duniya ba a rufe shi ba. To amma daga baya an rufe shi aka ƙara shi. To sai ya zama na cewa su masu ƙara masallaci yanzu ko da sun ƙara sai sun bar wannan. Dan da ka taɓa zuwa Maka tun kafin ai wannan ƙale-ƙalen, za ga yadda yake da duk ƙasa ce. To zamanin lokacin sahabbai ba haka suka bar shi. An yi shi ne saboda in kana masallaci gaggaji ka zo nan ka kwanta ka huta. Maimakon ka zo na masallaci kai bacci, sai ka zo kan wannan turbaya aka kewaye shi, wajen hutawa ne, wajen hira ne, wajen cin abinci ne, wajen komai. To shi sa ba a rufe shi ba, amma masallaci ne. An fahimta? To waye mai tambaya? To, Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan Asabar ta 3 ga watan 5, 2014, wanda ya daidai da 4 ga watan Rajab, shekara ta 1435, za mu ci gaba da littafin Al'adabul Mufrad na Imamul Bukhari. Za mu tashi a babi na 86, wanda Imamul Bukhari ce: babun babi idza sariqal abdu, idan bawa yayi sata ko kuma yaron gida yayi sata. Wasu malamai suna ganin cewar idan bawa yayi sata, mai gidansa ne zai masa hukunci a matsayin alƙali. Amma wasu malamai suna ganin a'a, alƙali ne zai masa hukunci, sai fa idan laifin nan bai kai ai haddi ba. In bai kai ai haddi ba, mai gidansa ne zai masa hukunci. Amma idan ya kai matsayin haddi, alƙali ne zai masa hukunci, domin jumhurin malamai ba su yarda mutum ya ɗauki doka a hannunsa ba. Ɗaukar doka a hannu sunansa iftiyatun alal qadi, yi wa alƙali karambani ko kuma rigataran gwaɗa da ake cewa, ko wuce gona da iri. Da haka idan mutum ya riga ya yi wa alƙali karambani, alƙali zai hore shi da horon da ya dace, ko kuma a tsari na zamani da abin da aka ce. Amma yi ba a ce an ba wa alƙali hukuncin ya hori mutum yi masa karambani ko a kotu, kuma horon da ya ga dace zai masa. Haka a musulunci, haka kuma a zamani. Idan mutum yi wa alƙali karambani ko ya masa rashin kunya ko kuma ya yi rigataran gwada a kotu, alƙali zai masa horon da ya ga dama, wanda yake jin zai hana shi nan gaba ko wani ya samu labari. To kuma ka ɗau doka a hannu laifi ne, ya danganta da yadda dokar ƙasa ta faɗa. Amma a tsari na musulunci, horo ne wanda za a yi maka daidai yadda ya dace da matsayinka da girman laifin da ɓarnar da za ka iya haifarwa da kuma waɗanda za su iya koyi da kai. A zamani fa, wanda ya ɗauki doka a hannu, kwantam, me za a yi masa? Yawan shi kenan, kun ga bai ci karo ba da su na zamanin da na shari'a, cewar wanda ya yi ɗauki doka a hannu za a hukunta shi ne yadda ya dace. To kada ka sake. To kaga haka dai, domin yana cikin layin ta'aziri, shi ko ta'aziri abin da alƙali ya ga ya dace. To kamar da yanzu shi ya faɗa cewar wata 3 sati kashe ni. An fahimta. To idan bawa ya sata, a wajen jumhurin malamai mai gidansa ba zai hukunci a kansa, sai dai kai shi wajen kotu. Amma mai gidansa